Bidiyon yana ta yawo a duniya cewa ita wallahi son ka take kawai ita a duniya. Maza sun fito su aure ta, ta ce ba ta son su. Ita yanzu ta ga mijin aure.
Eh.
Kaga wannan bidiyon?
Na gani, an tuturo mun. Kowa da irin sharhinsa.
To, ta yi maka?
Akwai mai cewa zai ba da sadaki, akwai mai cewa zai yi kayan lefe. Na ce musu ai ba ɗaki, suka ce za su gina min gida. Na ce ya hayi ya ƙayye. Yes, na gani.
Yanzu dai ka fara zuwa zance kenan.
Ya ai ban san ma inda take ba, ban ma san sunan.
Zan nemo maka, ba matsala. In dai kana so.
To kin san A'a, ba batun ina so ko ban so ba ne, ki yi hankali, kar ki tada min hankali.
A sha akwai abin da ke dada ma hankali?
Ni ba mutum ba ne, hajiya in ta
A gida na gane, na gane, mu bar wannan babun.
Ake kika ɗauko.
A'a, a bar shi, ni yanzu na rufe shi.
To bakin da ya ce a yi, ya ce a bari. Ba sai ka saurare ta ba.
Ya ce a bari ya sai kai shiru.
Amma da alama dai kana tsoro kamar mijinta ce ne.
Hmm?
Kamar kai kamar mijinta ce ne, na ga alama kana tsoron gida. Duk da ana tsoron ka a waje, yan ƙwaya suna tsoron ka da masu laifi.
Ai na ake tsoro na ma.
Amma kuma a gida kuma kana tsoro.
In ji waye?
To gashi
Namijin duniya ne ni a gida, bari in faɗa ba.
Gashi kashi a bar magana.
A'a, yo kuma ai zaman Zaman lafiya ai ya fi komai.
Tambotsan mu yake wannan na mata. Ya fi zama ɗan sarki.
Eh, zaman lafiya, alhaji.
CP Kabiru Muhammad Baba Sidi ya turo da tambaya, ya ce wace rawa mutanen Kano, wato Police Community Relation, wai ban gane wannan unit ɗin da yake faɗa ba, suke takawa.
Wato wasu jama'a ne da suke haɗaka da 'yan sanda, Suke haɗa kai suke ayyuka na samar da tsaro.
Da 'yan sanda.
Su ba 'yan sanda ba ne, al'ummar gari ne, amma suke haɗa kai da 'yan sanda wajen tabbatar da tsaro a ƙasa.
To shine Kabiru Muhammad Baba Sidi ɗin yake cewa wai wani irin haɗin kai suke baka wajen tafiyar da aikinka?
Ai, ina ji haka ne ko?
Ai ni ba wanda baya bani haɗin kai, ba su kaɗai ba. Har yau ban samu mutum ɗaya wanda bai bani haɗin kai ba a Kano. Saboda in baka bani haɗin kai ba, yau ai da Kanawa kake. Don Kanawa cewa suke su suna son zaman lafiya, suna so a yi yaƙi da ƙwaya, suna so a yi yaƙi da daba. To ina dalilin da ba za ka bani goyon baya ba, hajiya? Saboda haka a Kano, alhamdulillah rabbil alamin.
Amma na ji wasu 'yan siyasa suna ƙorafi da kai cewa kamar baka adalci, kana karkata wani ɓangare, ka ce kuma kowa yana son ka a Kano.
A'a, ban ce kowa yana sona ba. Ina da masoya, ina da makiya. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi makiya, balle ni, ni dan sanda.
Ya kake ji da masu zargin cewa ka karkata wani ɓangare, baka musu adalci, 'yan siyasa?
Ka ji, tun farko na faɗa maka, shi aiki amana ne. Ka gane ko? Kuma ni na san nauyin amanan nan gwargwadon sani na da fahimtata. Idan na bi bayan ɗaya na bar ɗaya, na zama azzalumi. Don me zan bi bayan jam'iyya ɗaya in ƙi ɗaya, ko don me zan so ɗaya in ƙi ɗaya, bayan aiki na ga yanda aiki na yake? An ce kowa nawa ne. Abun da zan yi kawai shine in kare doka, in kare oda, in kare dukiyoyin jama'a, in kare rayukan jama'a. Kuma a jama'an nan ba a ce na wannan jam'iyya, na wannan jam'iyya, a jama'a aka ce gaba ɗaya, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa, kai haɓarawo ma an ce in kare lafiyan shi.
Me alaƙa ka da gwamnatin Kano, musamman gwamna shine babban jami'in tsaro na jiha?
Eh.
Me alaƙa ku da shi?
Alaƙar mu mai kyau kuwa, mai kyau sosai. In aiki ya taso yana nema na, mu je mu yi shawara, mu ga yadda za a yi aiki. Yana ba mu goyon baya 100%, 100%. Ba abin da za mu ce masa sai godiya, Allah ya saka masa da alheri.
Akwai wani abu da ya faru kwanaki lokacin da aka zaɓen gwamna, an samu wataƙila ya lokaci ya kamata ka fayyace wa jama'a yanzu. A ƙaramar hukumar Nasarawa, wajen tattara sakamako aka samu abin da ya faru, aka ce an kama mataimakin gwamna, ko ce kun tsare da shi, amma su suna cewa kun kama mataimakin gwamna ne. Ka tantance mana menene ya faru.
Ba PPR na ya baku bayani ba?
Ga mai gida gaba ɗaya.
Zuwa ba ya faɗa muku ba? Kuma abu ne wanda yake ai yayi ya wuce. Amma abun da ya faru a taƙaice shine da dare, ƙarfe 2 na dare, ya je wannan waje, ya shiga wajen tara ƙuri'u, aka samu hatsaniya, mutane sun yawa. Saboda haka aka tserar da shi, aka ba shi kariya. Kuma ka je ka tambaye shi ko ya yi mana godiya ko bai yi ba. Saboda Jajircewa da aka yi na tsayar da shi daga wannan wajen. Ha? Ka je gidan gwamna ka ga ba 'yan sanda? Ka je gidan deputy gwamna ka ga ba 'yan sanda? 'Yan sandan nan kafin ka shiga gidan gwamnati ko ina ne ba 'yan sanda ba ne? Ka isa ka shigo haka? Yanzu da za ku shigo gate ɗin nan ba 'yan sanda, ka isa ka shigo haka? Kuma ko ina ba a zagaye ba ne? To wani in ya ga dama sai ya ce ni fursuna ne, wani kuma ya ga dama ya ce an bani tsaro.
Ga tambaya daga
Yawa, to saboda haka kullum kariyar rai shine namu. In 'yan sanda da suke tare, ai ba za a ce sun tsare ni ba, kare ni suke, ko ba haka ba? To balle kuma in na shiga wani mawuyacin hali, ka gane ko, wanda yake a nasu tunanin suna ga kamar zan cutu, ai za su ƙara ne akan abun da daman yake nan, ko? Yawa, to abun da ya faru kenan. Amma
Wata baiwar Allah ce, Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, ta turo da tambaya.
Marubuciya ce ai ko?
Marubuciya ce fitacciya ma kuwa. Ta ce tana maka fatan alkhairi, sannan kuma tana so ta sani, dan Allah, wai yanzu idan kai ritaya sai gwamnati ta sake ɗaukan wani mukami, watakila na wata hukuma, ta baka, za ka karɓa?
Yo, me kace? Ba ka ce da saurana ba, ko ke ce kika ce da saurana ne?
Eh, nace da sauranka.
Ha, kika ce dan wani kamar dan saurayi saurayi haka.
Ko kana
Ai har yanzu akwai ƙarfin, har yanzu akwai lafiya, har yanzu akwai niyya, kuma duk abun da ka sani muƙaddari ne daga Allah. To in aka bani mukami, me zan zauna in yi a gida? Tunda me zan zauna in yi? Sai dai in zauna haka kawai daga safiya dare, ko in tuka taxi. Na iya tuƙin mota sosai.
Kuma ina so na gaya maka cewa Wallahi akwai dubban saƙonni da suke shigowa.
Amma zan karɓa insha Allah.
Allah ya sani ba mu da lokacin da za mu iya karanta su, amma a cikin kashi 10 na sakonnin nan, kashi 8 duk fatan alkhairi ake yi maka.
To na gode, Allah ya saka musu da alheri.
Da kuma ana nuna maka soyayya. Sai dai wani dan Gombe ya kalubalance mu, ya ce su a matsayinsu na yan Gombe, me ma sunansa, daga can sama na ga sakonsa, ya ce suna jin daɗin yadda ake nuna wa ɗan garin su soyayya, amma wai ba sa so a kira shi Singam. Ina dai so na bashi ansa cewa kun ji da shi da kansa ya ce ba wani abu ba ne, soyayya ce ta sa 'yan Kano suka saka masa suna Singam.
Kuma shi ma yana son suna.
Kuma shi ma yana son suna.
An yi batun ritaya ɗazu, Halima.
Eh.
Ɗazu na ji kana wa 'yan sandan ka bayani. Kana batun ritaya. Wai yaushe za ka ritaya ne?
26 ga watan Mayu, in Allah ya kai mu, na wannan shekara, nan da wata 2.
Ka kusa ritaya kenan.
In na yi sa'a na kai ba. In na yi sa'a na kai.
Amma
Ai sa'a ne. Ba sai ina da rai ba tukuna. Ai sai ina da rai zan yi ritaya.
To yanzu idan a ina kake so ka ritaya, wataƙila kana da wata jiha da kake so ka je ko wani waje ka yi aiki a aikin ɗan sanda, ina kake fata ka ritaya?
Kana ji ko? In dai an bani aiki ko ina ne zan je don yin aiki. Amma in na yi ritaya ba da abun yi, to babana alhamdulillah rabbil alamin yana da rai. Jatumata tana da rai.
Masha Allah.
Kusan in ce har yanzu ni ina ganin kaina yaro ne.
Kuma ɗan gata.
Ɗan gata alhamdulillah. Idan koyaushe mukan gaisa da su, muka yi musu ladabi da biyayya da tausayawa da sauransu. So idan na abun nan zan koma in je in zauna da baba, ha muna fatan Allah ya raba mu lafiya da su, ko su su riga mu ko mu mu riga su, don wannan duk yana hannun Allah.
Kwanaki aka ringa
A shekarun da na yi ina aikin ɗan sanda ban zauna gida ba. Yanzu in na je gida kamar ni bako ne, in ba na kusa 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 ba, sai dai suna, amma a gani haka ido ba a gani ba. Shekara na guda ban je Gombe ba yanzu, shekara guda.
Shekara guda.
Eh, saboda aiki.
A cikin aikin nan naka ɗan sanda, wani abu ka taɓa yi wanda kai nadamar ka yi shi, dama kai tunanin dama baka yi ba?
Eh, akwai wani, ina ɗan matashi, ina ASP Anini 2, akwai wani Kabiru, ɓarawo ne. To yana ciwon kakkare a yatsansa. To sai ya kawo min labari akan cewa akwai wani ɓarawo a Bauchi ne, akwai wani ɓarawo mai bindiga a Tafawa Ɓalewa lokacin. Sai na je a guje, ina ɗoki, na je na faɗa wa CP na lokacin, CP ya ji daɗin labari, ya ɗauki mota sabuwa gal ya ba mu don mu je mu yi aikin. Da muka je sai magana ta zama shiririta. To a cikin fushi na, don nakan wani sa'in nakan ɗan yi fushi kaɗan haka. To a cikin fushin na danƙara shi a cell.
Shi wancan da ya kawo labarin?
Eh, da ya kawo labarin. Don ai ya bani kunya gaban kwamishina. Don bai kamata in faɗa wa kwamishina ba kuma ya ga maganar ba haka take ba. A cikin ɓacin rai sai na kama wannan kakkaren na matsa. Sai ya ce mini, "Wakili, ni za ka yi wa haka don kana aikin ɗan sanda? To ai akwai Allah." Amma lokacin na riga na harzuka. So sai na koma na tafi, ina fushi, ina fushi. Da na je na kwanta, bacci sai ya ƙi zuwa. Sai wannan kalmominsa nake ji. Sai da na tashi ƙarfe 2:30 na dare, na tashi na koma cell, a CID aka rufe shi. Na ce a fito min da shi. Aka fito min da shi, yana gani na ce, "Ogana, yaya? Me faru?" Na ce, "Kai ne Kabiru?" Ya ce, "Me nema?" Na ce, "Na zo in baka haƙuri ne." To har yanzu maganan da nake muku, tsikan jikina na tashi, ina nadaman abun da na yi wa Kabiru. A lokacin sai ya yi dariya, ya ce, "Ai ba komi oga, na yafe maka, ba komi." Amma har yanzu abun bai bar damuna ba. Ko ina fa daga nan nake kiyayewa. Duk inda mutum ya kai ga abun da ya yi, ba zan taɓa taɓa jikinsa ba. Saboda wannan abun da ya faru.
abin da ya faru na Ga Alhaji Sagir Khan ya aiko maka sako daga Saudi Arabia. Ya ce wallahi CP Wakili muna kana matuƙar burge mu. Kuma duk da dai na san da wahala na samu lambar wayar ka, to ni dai ga tawa. Idan muka tashi daga nan zan baka lambar sa. Ya ce soyayya yake maka ta gaskiya. Sai kuma wani Ibrahim Adamu yadda ya ce gaskiya mun ji an ce Singan yana goyon bayan mutanen Kwankwasiya, gaskiya ne?
Ni duk inda na je ma sai na rantse na faɗa, billahil azim bana bayan Kwankwasiya, billahil azim bana bayan APC, billahil azim bana bayan kowace jam'iyya. Ni dai abun da na sani, na san gaskiya shi na tsare. In na san abu gaskiya ne, in na tsaya a kai ba gudu ba ja da baya. To inda aka ce na yi haka, to ai dole wani zai ce, "Ha, wannan son zuciya ne." Wancan zai ce, "Ha, wannan adalci ne." Wani zai ce, "A," kowa zai ba da fassara. Amma dai na rantse da Allah, yanda nake son PDP haka nake son APC, haka nake son PRP da sauran jam'iyyu. Yanda nake son APC haka nake son PDP, haka nake son PRP da sauran jam'iyyu. Ni dai abuna guda ɗaya, a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, mu yi zaman lafiya, mu ci gaba da harkokinmu na arziki a Kano. Allah ya kawo mana buɗi na alheri, mu wataya, mu walwala, masu karatu su yi, masu ƙarin aure su yi, masu tafiya umra su je. Ba wai ina nufin wancan bidiyon ba ne.
A'a, to amma fa ita ma da magana.
To ya aka yi?
Wai ni ma fata yake wai a ƙara Shine na ce to ai ba komai, ni kaɗai ce aka kawo uku, ai mun yi daidai.
mun. Ni ban ce ba. Abokin nawa yana nan yana ji, abokina yana nan yana jin ta. Abokina yana nan yana jin ta wata.
Ka ƙyale ya kace ɗan yarfa ne.
Da ni za a
Ga Usman YZ, sako na ƙarshe da zan karanto daga jihar Zamfara. Ya ce dan Allah, sunan shi Usman YZ. Ya ce dan Allah ku tambaye mana CP. Mu al'umma Zamfara mu ne mishi fatan alkhairi. Sannan kuma cikin 'yan tsakanin nan kafin ya yi ritaya, idan har aka kawo mana shi Zamfara zai yadda ya aiki, saboda mu dai gaskiya muna buƙatar sa a can.
Ayya, ba inda za a kai ni ba zan yi aiki ba insha Allah. Kuma za mu yi bil haƙƙi da gaskiya, don ko ina ai sha'ani ne na mutane da fidda haƙƙi da tsaro.
Da ƙarshe, kusan ƙarshe ƙarshe, a za tambaye ka abin da ya ɓata maka rai, ya fi tsaya maka a kake nadama, me ya faranta maka rai guda ɗaya a aikin ɗan sanda da kai?
A'a, ko ma me ƙarshensu shine mutum ya zo da damuwan shi in yayi mishi damuwar shi, ko ta menene ko ta yaya ne, ya zo yana da damuwa ya banni bai da damuwa, to ba abun da ya fi min wannan daɗi a duniya in ka cire sallah da su salati da sauransu na dai sha'anin mu'amala.
Lana ji kana ta ambata salati, ko za ka ɗan ji mana salatin nan ne? Salati ko ɗaya ne kai mana mu ji daɗi.
Na iya mana.
Yawwa.
Na iya. Na iya.
Amma ba sai ka yi ba, ba sai ka yi ba.
Salati ne.
Tsakanin tunda tsakaninka da Allah ne ko? Yawwa, yawwa, yawwa.
Ka san wata rana ina sauraron wa'azin wani babban shehi yake faɗan falalar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to ko dai ba komi, Allahumma salli ala Muhammadin wasallam, ita ma salati ce.
Kwarai da gaske.
Ya ce ko ba komi, wannan salatin in ka riƙe ta, wa'annan falalan duk suna ciki.
To kai me sirrin nasarar ka nema ne?
Eh, wallahi abin tambaya.
Me sirrin nasarar ka?
Kwarai kuwa. Ka ba mu satar amsa.
Ban sanin sirri ba, wallahi ban sani ba, ko ma ina nasara ban sani ba, amma na san da cewa ina ƙoƙari in yi gaskiya gwargwado. Ban ce na fi kowa gaskiya ba, ban ce ba na laifi ba, kar a yi min mummunan fahimta, amma dai duk abun da ya zo gwargwadon fahimta na zan yi ƙoƙarin in adalci fakat. Ban da wannan ba abun da na sani.
CP Singam, a ƙarshe wane kira za ka yi wa 'yan Najeriya ko wace shawara za ka ba 'yan Najeriya?
Ko me fatan ka?
Ko me saƙon ka?
Yauwa, saƙon a bar maka buɗe.
Masu kallon mu ɗin nan, yanzu haka ana kallon mu.
Dubban mutane suna
Suna kallon mu.
To ba wannan shine na ƙarshe ko ba wata tambaya?
A'a, babu.
To ai sai na fara da Kano.
To fara.
Sannan in Najeriya.
Kana Batun giwa. Ko da me ka zo an fika.
To abun da nake roƙon kanawanmu shine don Allah a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kar mu yadda wani ya tunzurta mu, kar mu yadda wani ya zuga mu, mu mu faɗa rami shi ya tsallake ya bar mu. Mu san cewa Allah ya haramta zub da jini ba bisa shari'a ba, Allah ya haramta kashe rai ba bisa shari'a ba, Allah ya haramta barnar dukiya ba bisa shari'a ba. To duka waɗannan abubuwan mu yi ƙoƙari mu kiyaye su, mu yi zaɓe lafiya, mu gama lafiya. Bayan mun gama da zaɓe, mu ci gaba da yaƙi da ƙwaya da 'yan daba, mu ci gaba da ba 'ya'yanmu tarbiyya da rayuwa na gari. Ga mutanen Najeriya kuma, ina roƙo mu ci gaba da zaman lafiya inda ake zaman lafiya, inda ba a zaman lafiya kuma to mu yi ƙoƙari mu taimaka gwargwadon iyawanmu. Za ka iya mana, ba wanda ba zai ba. Yanzu in ka zauna ka yi wa Annabi salati ka ce Allah ya amsa ya ba Kano zaman lafiya, ai zai amsa ko? To saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi zaman lafiya. Duk abun da ake a duniya bayan zaman lafiya ne. Duk abun da aka rasa a duniya wanda za a wahala, rashin zaman lafiya ne. Saboda haka ina kira gare mu, mu zama 'yan uwan juna Najeriya gaba ɗaya, ba bambancin yare, ba bambancin kabila, ba bambancin addini, ba mu yi rayuwa yadda Allah ya ce mu yi rayuwa.
Masu bibiyar mu a shafinmu na BBC Hausa Facebook.
An ce laifin daɗi karewa.
Yawa.
Na san da za ku so, ni ma kaina gaskiya zan so a ce yini muka yi sukutun da
Akwai wasu tambayoyin da dama, sai dai kawai dole saboda ayyukan Oga Singam da ya ba mu awa guda, mun gode.
Ayyukan da suke gabansa. Wallahi mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a fi haka.
Mun gode sosai da sosai. Ka mutunta mu, ka girmama mu.
Ni ma kun mutunta ni, kun girmama ni, kawai na ga kun zo kun ce za ku yi interview da ni.
Muna fatan nan gaba kafin ka ritaya ka sake ba mu irin wannan dama mu zo mu ƙara zama awa guda.
Za mu zo ranar birthday.
Ba su to
Ni ka san akwai kwaɗayin cake.
To ai ni da la'ilul khairati ake yi.
Sai a dala'ilin, sai mu zauna an aka gama dala'ilin sai a ci cake.
Aka gama wannan sai a zo a gunan, to shikenan, Allah ya kai mu.
Za a raba salati.
To shikenan, Allah ya kai mu.
To muna nan muna fatan Allah da za mu dawo taran in ka ya amince za mu zo mu sake tattauna da kai.
To alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya kawo ku lafiya, amma ina muku fata in kun tafi gida Allah ya kai ku lafiya, kuma Allah ya kiyaye ku, kuma ku san cewa aikin da kuke amana ne. Kullum ku tuna da cewa amana ne. Aka ce magana zarar bunu in ta fito ba ta komawa. Abun da duk kuka faɗa in ya tafi, balle BBC London, in kun faɗa to ya tafi. In ya tafi kuma ko daga ba dawowa, ko kun yi ko BBC ta sai ka ga kuma ana ba da wani ma'ana. Saboda haka mu riƙe amana, Mu ga cewa mun taimaka wa juna, mun taimaka wa ƙasanmu.
To, mun gode ƙwarai da gaske masu bibiyar mu a wannan shafi. Da haka ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wato CP Wakili, kuma wanda aka fi sani da CP Singam.
Muna godiya ga duka waɗanda suka bibiye mu da waɗanda suka turo mana saƙonni, waɗanda muka samu muka amsa muka karanta sakonnin su, mun gode. Waɗanda mu karanta ba kuma, mu tara Gaba.
ku yi haƙuri, lokaci ne.
Muna godiya. A ci gaba da bibiyar BBC Hausa a Facebook da Instagram da Twitter da YouTube da kuma shafinmu na bbchausa.com don ganin labarai kala-kala.
A madadin abokan aikinmu Abdulsalam.
Ba ki faɗi rediyo ba.
Da rediyo.
Da rediyo da talabijin.
Da talabijin.
Da talabijin. Wadda daga muna nan muna kawo rahotanni na musamman, kuma muna albishir cewa zaɓen da za a yi ɗin nan ranar Asabar.
Shi ma za mu zo muku kai tsaye insha Allah daga mazaɓar Gama da mazaɓar Dogarawa ko?
Kai tsaye za mu kuma awa 2 za mu yi.
Dogarawa.
Gobirawa.
Gobirawa da kuma Ɗan
Gobara da ɗan Dinshe da wurare dai da dama. Za mu yi ran Asabar da ran Lahadi, za mu yi shiri na rana ƙarfe awa 2 da ƙarfe 3 har zuwa ƙarfe 5, daga ƙarfe 8:30 na dare har zuwa 10:30 na dare, sannan kuma da safe daga ƙarfe 6:30 har zuwa ƙarfe 8. Muna godiya.
A madadin abokan aikinmu Abdulsalam Usman da kuma Khalifa Shehu Dokaji, Kasha Ƙamshi, da kuma wanda yake ɗawainiya da mu Sadiq shima, muna godiya.
Ango kenan.
Ni Halima Umar Sale da kuma
Yusuf Ibrahim Ya Kasai a huta lafiya.
muke cewa Huta lafiya.
Yallaɓai. Wallahi na gode.
Allah bai mune da godiya.
Bai isa in ajiye mai martaba jira na ba. Ba zan jira sai kun tattara kayan ku ba.